Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 51.
Sai Shatima ya sa ƙafarsa ya take tata kaɗan. Ni ka daina taka ni, idan bai yi magana ba ai sai a ɗauka ko ni ma mai ce kamar su. Ta faɗa tana turo baki tare da saka ɗaya hannun nata ta taɓa ƙafarsa. Ammi ta kalli ƙafar, sannan ta kalli Shatima wanda ya rasa inda zai sa kansa. Ko kaɗan baya so Ammi ta ji zancen har sai ya gama bincikensa. Gashi kuma ta faɗa a gaban Ammi. Bayan ta ɗauko masa wani labari da bai san ta inda ta same shi ba. Ban faɗa miki wace ce Ammi ba? Bai ƙarasa ba ta tare numfashinsa tana faɗin ka faɗa min, ka ce matar sarki ce. Shatima ya shiru bai ƙara cewa komai ba tsabar haushi. Shi kansa ya san da ba ita ce yau ba, da kowane ne sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ya sunanki? Ammi ta tambaya tana tattara dukkanin hankalinta ta maida kanta. Wannan karan sai Fadima ta juya gefen Shatima tana tambayarsa. In yi magana? In yi magana? Ta sake tambaya jin ya share ta. Ban sani ba. Ya faɗa yana watsa mata harara kamar tana ganinsa. Aiko Fadima ta kama bakinta ta yi gum kamar ba ita ba. Ala dole wai sai Shatima ya bata umarni. Da alama dai akwai abin da kake ɓoye min wanda ba ka son na sani. Ba komai Ammi, ga ta nan ai aku. Ai umarninka take jira. Ammi ta faɗa, Shatima kuma ya murmushi. Ba ta ga damar magana ba ne. Fadima biki ji Ammi tana tambayar ki ba? Ai kai kace idan na mata surutu da yawa za ta duke ni, shi yasa nake tsoron magana. Suna na Fatima, amma a ƙauye ana ce min Fadime, a birni kuma Fatima. Me na ji kina faɗa ɗazu? Yaushe? Akan Hajiya Babba da Nana. Fadima ta gyara zama jin an taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi. Eh, a lokacin da na je garin su Wasin, to a garin dama garin matsafa ne, to kakansu babban boka ne, yana ba da magani kuma yana tsafi sosai. Shi ne to wata rana wasu mutane suka zo neman magani gurinsa, wasu hajiyoyi guda biyu, ɗayar ce Hajiya Babba, sai wata hajiya na manta sunanta, sai wani namiji ɗaya sunan shi Jarumi, da wata budurwa. Har ina ɓuya a bayan Wasin, sai na ji tana cewa wai ai mata magani Nana ta so wani mutum, kuma ta faɗi sunan Shatima da wata Fadime, har tana cewa a faɗa mata Fadiman, kuma ta ce tana son a ɗaure bakin Nana kar ta faɗi magana, kuma wai a kashe sarki, a kashe ɗan sarki, wai kuma a karya aikin da Ammi ta yi, wai tana son ta mallake komai. Labarin da yana da yawa, da yawa ne, kuma shi bokan ya bawa hajiyar da suke tare wani magani, ya ce a baɗa a nama a bawa wata ta ci. Yauwa na tuna, ita wannan guntuwar hajiyar ta ce wai tana son a lalata auren da za a yi da ‘yarta da wani, kuma ya ce musu akwai tafiya da babu dawowa. Kuma wai ta ce a raba ko waye da waye, na manta sunan shi da Falmata. Wallahi zan iya faɗa ko a gaban waye, kuma idan Wasin ya zo ma a tambaye shi a ji. Gaba ɗaya jikin Ammi sai ya sanyi, zuciyarta ta shiga bugawa da mugun ƙarfi. Shatima ma shiru yana mamaki. Ya san Fadima ba za ta shirya ƙarya ba, domin bata san za ta haɗu da shi ba. Kuma abin da ta faɗa ya yi daidai da wasu abubuwan. Jarumi ko Jarma? Ammi ta tambaya tana tunanin maganar. Ko ma dai waye, ni sunansa dai da jiya yake farawa, har da wata ‘yan lauka-lauka mara jiki, ko ni na fita albarka. Na tuna, har tana cewa wai tana son a sa Nana ta lalace, kuma wai a saka ta ta so wani. Sannan a raba Falmata da wani mutum, kuma akwai Sardauna a labarin. Har ya ce ta yi latti, kuma wallahi a kira matar ko a gabanta zan maimaita haka. Shatima ya kalle ta. Ke kin san inda kike kuwa? Kin san wace ce Hajiya Babba? To ni ina ruwa na, ai gaskiya ce, ko a kotu zan faɗi haka. Idan ba ku yarda ba ma ku bani Ƙur'ani in rantse. Bayan wannan kin san wani abin? Ammi ta tambaya. A'a, ban san komai ba. Idan kika min ƙarya zan sa a miki mummunan hukunci. Take hantar cikin Fadima ta kaɗa, hankalinta ya tashi. Ta fara laliban inda za ta samu hannun Shatima ta riƙe. Wallahi ban miki ƙarya ba. Gaskiya na faɗa miki, Allah shine shaidata. Ko Shatima? Shatima ya kasa cewa komai, sai tunani kawai yake. Shi kansa ya tsorata da labarin, balle kuma Ammi da ta kasa ɓoye tashin hankalinta. Bayan shifa, Fadima ta yi shiru tana nazarin abin da za ta faɗa, jan an ce za a mata mummunan hukunci. Akan Hajiya Babba ko akan iya? Ta tambaya gudun kar ta ɗauko wani zancen ta saɓa. Me iyan tai? Ammi ta tambaya. Dama bata manta da zancen ɗazuba da take faɗin wai ka a ɗauka ita ma maiya ce kamar iya. Iya ita kuma maiya ce, kuma ita uwar Wasin ce. Ya aka kika san iya maiya ce? Shi Wasin ɗin da ya kawo ni ne ya ce mata ga ajiya nan na kawo miki, idan kin ga dama ki cinye, in kin ga dama ki aje. Kin ga kenan ai maiya ce ko? Kuma ya ce kin ƙi ki amayar da ƙanƙaran maita kina ta cinye mutane. Sai ta ce ita bata ci kowa ba sai wanda ya shiga gabanta, ya hana mata cikar burinta. Ta ce wai wani mutum take bibiya, ta cinye matansa, yanzu kuma 'ya'yansa take bibiya.
Har tana jin tsoro tana cewa wai ko an mata aike ne, ya ce a'a. Kuma har da wannan muguwar ‘yar tata tare suke maitar. Kuma wannan Zainab ɗin ashe ita ce na kai garin su Wasin ta ɗauko hotuna. Saboda ita fa na makance, amma wallahi Ami biki ga wulaƙancin da take mun ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Ammi take ta faɗa tana dafa da kirjinta. Sai Fadima ta ƙara riƙe rigar Shatima gam. Ammi za ta yi magana, Shatima ya mata alama da ta yi shiru da hannunsa, sannan ya riƙe hannun Fadime. Tashi in kai ki gurin jakadiya ta kula da ke, za mu yi magana da Ammi. Ita ta ƙwarai ce? Tsoro nake ji, don Allah kar ka kai ni inda za a cutar da ni kaji. Ta ƙwarai ce, na san ta na san halinta. Sai ya ja hannunta suka fice, ya fito da ita falo. Jakadiya, jakadiya ta miƙe tsaye da sauri ta nufo inda yake. Ga ta nan ku zauna da ita, a kula min da ita don Allah, duk abin da take so a mata. An gama toron giwa, Allah ya ƙara maka lafiya da imani. Ta kama hannun Fadime, ba don Fadiman ta gamsu da ita ba, sai don babu yadda za ta yi. Shi kuma ya juya ya koma cikin ɗakin. Wannan kara a tsaye ya sami Ammi hawa yana sako mata daga ido. Shatima, yarinyar nan mutum ce? Mutum ce Ammi. Za ki iya tuna lokacin da kika ce wa Ra'is ya samo min mata? To ita ce yarinyar. Ni ma ban san hakan ba sai a haɗuwar mu ta farko, Ra'is ya faɗa min, ke ma kuma kika faɗa min. Ammi ta zauna a bakin gado tana kallon ɗanta. Shatima, muna cikin maƙiya. Me ka fahimta game da abin da take faɗa? A zancen iya yayi daidai da labari na, mutumin da take bibiya wataƙila ni ne. Ba wataƙila ba ne Shatima, kai ne, shi yasa ta tallata maka ‘yarta? Saboda ta san ita take cinye maka mata? Kenan ita ta cinye su Luma. Amma matan nan ba ta da imani. Ami ta limshe ido sai ga hawaye sun sako mata. Dama gudun shiga irin wannan halin yasa yake ɓoye mata. Gashi Fadima ta tona komai. Ashe akwai abin da Allah ya gani ya hana zuciyata nutsuwa da ita? Shi yasa tun farko hankalina bai taɓa kwanciya da ita ba. Hawaye Ammi take babu ƙaƙƙautawa. Shatima ya dawo kusa da ita ya zauna. Kin ga gudun kake sa ranki damuwa yasa bana son ki ji maganan nan. To ai irin wannan magana Shatima ba a ɓoyewa saboda mutum ya ɗauki mataki. Kana tunanin za a zuba mata ido ne tana cinye matanka da 'ya'yanka a ƙyale ta? To an mi hukunta ta zaki? Kina da wata shaida akan haka? Magana Fadima kaɗai bata isa hujja ba. Kiran da nasa aka yi Falmata kenan dai ina son in ƙara bincikarta. Idan har ya tabbata hakan ne, ni na san irin hukuncin da zan ɗauka a cikin ruwan sanyi. Yanzu Shatima muna zagaye da maƙiya, daga kai sai na Allah ya bani, amma ake son a hana mu farin ciki, a kawar min da kai, a lalata rayuwar Nana. Mene wa Hajiya babba? Me na tsare mata? Me yasa za ta min haka? Ba ni kaɗai ba har da mai martaba? Mijinta, uban ‘ya'yanta? Ammi ki yi haƙuri. Jiya Nana ta faɗa min a lokacin da aka rufe Sardauna. Hajiyan ta ce wai a juya kes ɗin ya zama na kisa. Wai ta ji sanda take waya take cewa a saki a cikin damuwa, sannan a lalata rayuwar Nana ya zama har abin da ya fusata ma sai ta yi. Ammi ta kalli Shatima cikin tashin hankali tana jin kamar kanta ba zai iya ɗaukar magana ba. Nana ba ta faɗa min wannan ba. Eh, ai ta ce biki saurare ta ba ne, dan kina cikin fushi saboda abin da ya faru. Wannan kaɗai ya isa ya sa na yadda da maganar Fadime. Tana son a rufe wa Nana baki ne saboda kar ta faɗi wannan maganar. Wataƙila kuma Salim ne take so a saka mata soyayyarsa. Ni dama na gani, kuma zuciyata ta ayyana min Salim ba son Nana yake ba, domin baya bata irin kulawa da ya dace. Allah sarki ‘yata, ina ta tsanarta, ina jin kamar ne mata baki saboda abubuwan da take. Ashe ba yin kanta ba ne. Ban taɓa mata uzuri ba, saboda tana ɓata min rai. Ami ta faɗa hawa yana sauko mata. Tana tuna lokacin da Nana take faɗa mata ta yi sata sarƙa, kuma bata san dalilin da ya sa ta yi ba. Ta san bai dace ba, amma wai hannunta ne yake ta mata ƙaiƙayi. Tana nuna mata so kamar uwa, har Nana na ganin kamar ta fi son ta fiye da ni. Muna cikin maƙiya? Ina tunani da addu'a mai martaba ya samu sauƙi, amma Hajiya Bilki nema masa mutuwa take tare da kai? Ban taɓa tunanin Hajiya za ta iya haka ba. Na san ba ta so na, saboda kishi gaskiya ne. Ni ma ina kishinta. Amma wallahi babu hasadarta a raina. Ban taɓa jin ƙyashinta ba. Ban taɓa mata fatan mugun abu ba. Shi yasa ban kyamace ta ba a lokacin da ɗanta ya nemi auren Nana, wataƙila da wata manufan ne. Ammi ta datse bakinta saboda kukan da ya taso mata. Shi yasa ta yi wa yarinyar nan Falmata shari? Ashe wata manufan ne? Mutum abin tsoro. Ita kanta Hajiya Talatu ban yi zaton za ta iya yin haka ba. Balle kuma Jarma da yake ƙaninsa. Ashe zai iya cutar da ɗan uwansa har ya nemi rayuwarsa saboda abin duniya mai ƙarewa? Shatima ya kalle ta. Ami, dan Allah karki sa damuwa a ranki. Allah yana tare da mu ai. Kuma ya ga zuciyarmu babu wannan cutar a ciki. Wataƙila shi yasa ya bayyana mana komai cikin sauƙi kuma ta hanyar da bai zato ba. Ammi ta ƙara rintsa idanunta, hawa yana sako mata kamar ba gobe. Shatima ya kalli agogon hannunsa.
Ƙarfe 10 jirgin mu zai tashi. Ina son na koma Katsina na faɗa iyayenta halin da ake ciki. Zan bar ta a nan. Ami, sai kin yi haƙuri da halinta, kuma idan aka faɗi magana a gabanta rikodin take. Ami ta buɗe idonta ta kalle shi har lokacin hawaye bai daina sako mata ba. Allah ya maka albarka Shatima. Allah ya kare ku daga dukkanin sharri, ya muku mafita. Don Allah ka tsare addu'a sosai da sosai. Ami, ai da bana addu'a wataƙila da ban kawo haka ba. Bana wasa da addu'a saboda bana so ne nisa da Ubangijina. Kuma insha Allahu zan ƙara dagewa. Dan Allah Ami karki gaji da ita, dan tana da yawan tambaya. Ami ta yi murmushi har lokacin hawaye bai daina sako mata ba. Kar ka damu, ko don abin da ta yi mana za a kula da ita. Balle kuma na lura tana da muhimmanci a gare ka. Ya yi murmushi ya miƙe tsaye, Ami ko ta bi shi da kallo har ya fice. Sai da ya ka tsakiyar falon sannan ya kalli Jakadiya ce a fito da ita. To ranka ya daɗe. Jakadiya ta riƙo hannun Fadima suka fito daga falon suka bi bayan Shatima. Ina za mu je? Shatima ne ce a fito da ke. Ina zai kai ni? Wallahi ban sani ba baiwa Allah. Ta fadar Ammi ya bi, haka yasa Jakadiya ta bi bayansa har cikin fadar. Tsaye ta same shi yana latsa waya da alama su yake jira. Jakadiya ta tsaya nesa da shi sannan ta duka. Jeki Jakadiya, zan kira ki. To ranka ya daɗe. Ta miƙe tsaye ta fice da sauri. Sai da Jakadiya ta fita sannan Shatima ya juyo yana kallon Fadime, fuskarsa ɗauke da murmushi. Kana nan Shatima? Sai ya yi shiru bai ce mata komai ba sai murmushi yake yana kallon ta. Sai ta nufi wani gefen tana lalube, sai ya bi bayan ta ya ja gyalanta. Ta jiyo da sauri ta taɓa shi. Ta kai hannayenta kan fuskarsa tana lalube. Shi dai yana tsaye kamar hoto, sai murmushi yake sakar mata. Tana cikin laliban yatsanta ya faɗa bakinsa, sai kawai ya cije ta kaɗan. Ash! Ta faɗa tana ɗauke hannunta da sauri. Sai ya matsa kusa da ita sosai yana kallon fuskarta. Zan tafi yanzu. Kar ka daɗe ka dawo an jima. Dole sai na kai gobe. Ya faɗa a hankali yana kallon leɓanta. Kamar ta san leɓen nata yake kallo sai ta ɗan motsa su kaɗan. To idan ka je sai ka dawo ka ɗauke ni ko? Ko ka zo da su ko? Eh. Ya amsa yana kai bakinsa saitin fuskarta, ya sumbaci kuncinta na ɓangaren dama. Ba zan yarda Wasin ya ɗauke min nishaɗi ba. Kin min abubuwa da yawa. Yana faɗar haka ya kai hannu ya taɓa tafin hannunta. A take sai ta ji sanyin nan. Da sauri ta janye hannunta tana turo baki gaba. Ni wallahi ba na son ka, Wasin nake so. Ya yi murmushi tare da kai hannu ya ja leɓanta. You cute, ji leɓanki. Ni ka daina taɓa ni, ba kyau kana taɓa matar wani. Sai ya ɗaga kansa sama ya dariya mara sauti, sannan ya sauke ya kalle ta. Me kike so na riƙo miki idan zan dawo? Ni dai ka ƙyale ni. Ta faɗa hawa yana ciko mata ido. Magana da ya sai ta ga kamar da gaske yake, ita kuma har ga Allah Wasin take so. Ta juya da sauri tana lalube, sai ya bi hannun nata a hankali ya kama. Ya jawo ta a hankali da ita kan hanyar da Jakadiya ta fito da ita. Sai da suka kusa shiga falon sannan ya tsaya ya saka hannunsa ya share mata hawaye. Daina kukan, ƙanin mahaifina ya riga ya mun mata, wasa nake miki. To, ta faɗa tana jin sanyi a ranta. Sai ya sake yin murmushi. Ƙuruciyarki na burge ni. I like you seriously. Sai ta yi dariya. Da waya ya kira Jakadiya ce ta zo ta kama hannunta. Sai a lokacin kuma ya tana da zancen Falmata. Ina Falmatan take? Tana nan falo ranka ya daɗe. Je ki kira ta, saki wannan. To ranka ya daɗe. Sai ta saki Fadima ta wuce da sauri. Shi kuma ya tsaya a falon yana kallon fuskar Fadima da murmushi. Haka nan yake samun kansa da nishaɗi da sakewar zuciya. Fatima ko? Ta yi dariya tare da saka hannayenta ta rufe idonta. To ba na zo birni ba? Shi ma ya murmushi yana kallon fuskarta, sai limshe ido yake yana buɗewa. Falmata ta shigo tare da Jakadiya suka zube a ƙasa. Take Shatima ya haɗe fuska kamar ba shi ne yake murmushi ba. Da hannu yawa Jakadiya alamar ta tafi, sai ta miƙe tsaye ta fice. Ya ma sunanki? Falmata, ta amsa da sauri tana sadda kai ƙasa. Zan tambaye ki wani abu, kuma gaskiya nake so ki faɗa min. To ranka ya daɗe. Kina ganin wata alama a gurin su Labib? Eh, lokacin da na zo da farko dai suna zabura, amma da nake musu addu'a sai suka daina har ma da yawan kukan da suke. Ok. Idan kin kai su gurin iya tana musu wanka kina ganin wani abun ne? Kamun Falmata ta ba da amsa Fadima ta zaro ido. Oh, ashe ‘'ya'yanka ne iya ke bibiya? Ashe ita take cinye maka mata kenan? Ke ma wannan Falmatan kin shiga uku. Hajiya ba ta ƙarasa ba Shatima ya saka hannunsa ya rufe mata baki. Falmata kan kanta na ƙasa, dan ba ta son ko kallon Shatima gudun kar ta yi laifi. Ina jinki. Gaskiya idan na musu addu'a idan na kai su ba ta karɓa, kuma daga baya ma sai ya zama kamar tana tsoron taɓa su. Shi kenan kawai abin da kika sani? Falmata ta yi shiru tana tunani. Tana so ta faɗa masa cewa ta haɗa goro da farantin fafiya ta ci, ta ga iya kuma tana gudunta. Sai dai tana tsoron kar abin ya wuce nan. A.
A kira ta kotu ko kuma wani gurin ta kasa maimaitawa. Shi kenan abin da na sani. Sai ya mata alama da ta fice. Ta tashi da sauri ta fice daga gurin. Jikinta sai rawa yake da mamakin tambayar. Sai da ta fice sannan Shatima ya ɗauke hannunsa daga bakin Fadime. Kin ga falon mu kowa na shigowa har da iya. Idan biki iya bakinki ba za ta ji ki. Kuma Hajiya Babba ma tana shigowa. Kuma kin san idan ta ji ki za ta ja miki wahala. Don haka ki kama bakinki, banda yawan magana. Da gaske dan Allah? Ka ce a aje ni a ɗaki to. To, ya faɗa yana murmushi, sannan ya kira Jakadiya a waya ta zo ta tafi da ita. Da fa take da hannun Jakadiya suka isa cikin falon. Jakadiya ta zauna da ita a falon kusa da ita. Fadima ta zauna ne kawai ba don tana so ba. Jin Jakadiya ta tashi sakamakon buga ƙofar falon da aka yi, ya sa ita ma ta miƙe tsaye tana kallon inda take jin sautin takun tafiyarta. Jakadiya ta ƙarasa gurin ƙofar ta buɗe. Ganin Kausar tare da wasu mata uku ya sa ta buɗe musu ƙofar tana musu sannu da zuwa. Amina nan? Kausar ta tambaya, sai Jakadiya ta amsa da sauri. Eh, tana ciki. A mata magana ne? Eh, Sajiyan Zaria ne suka zo mata gaisuwa. To, Jakadiya ta juya da sauri ta nufi hanyar ɗakin Ammi, ta ƙwanƙwasa mata ƙofa. Sai kamar bayan minti 5 sannan Ammi ta bata izinin shiga. Sai ta tura ƙofar ɗakin a hankali ta shiga ta sanar mata. Ammi ta amsa ba tare da ta jiyo ba, dan ba ta so Jakadiya ta ga idonta ya ja saboda kukan da ta sha. Ina zuwa, a kai su ƙaramin falo. To, ta juya ta fita da sauri, ta ƙaraso inda suke ta sanar musu Ammi na fitowa. Bismillah, mu je ƙaramin falo. Fadima na jin haka ta kira sunan Jakadiya. Jakadiya, su waye suka zo? Sai da Jakadiya ta kalli Kausar sannan ta amsa Fadime. Kausar ce da baƙi. To ni dai ki ɗora ni akan kujera. Ba Shatima ya ce ki kula da ni ba? Kuma ya ce ki ɓoye ni kar Hajiya Babba ko iya ta gani? Daga Kausar Hajiya Zaria da ƙawayenta biyu sai da suka kalli Fadime. Wace ce wannan? Wallahi ban san sunanta ba. Ke amsa, kina ji ana magana. Jakadiya ta faɗa. Aiko Fadima ta kama baki ta tsuke ta ƙi magana. Hajiya, bismillan ku. Suka bi bayanta suna kallon Fadima cike da mamakin wace ce ita. Nana. Littafai ne zuba a gabanta, hannunta riƙe da biro. Ta da kufa sai karatu take saboda suna da jarabawa. Tun daga lokacin da ta yi wa AA alkawarin zuwa makaranta, bata ƙara fashin zuwa ba. Sannan duk yadda za ta ga kuɗin Ammi ko na wani, tana iyaka ƙoƙarinta ta hana kanta taɓawa. Duk wani son kuɗinta yanzu tana ƙoƙarin ta yaƙi da abin a ranta, don ko kaɗan ba ta so ta saɓa Sardauna alƙawari. A iya ganinta ta hakan ne kawai za ta saka masa abin da ya mata. Turo ƙofar ɗakin da aka yi a hankali sa ta ɗago kai, sai ta yi arba da Ammi. Sai ta sauke idonta da tunanin ko wani laifin ta yi. Dan ba kasafai Ammi ke zuwa ɗakinta da duba ta ba, sai idan za ta yi mata faɗa ko kuma ta sa ta wani aikin. Ammi ta zauna kusa da ita tana kallon littafan da ke gabanta. Karatu kike? Eh, muna da exams ne ranar Monday. Ya yi kyau, Ammi ta faɗa, sai dai yadda take kallo cike da tausayi. Ammi, wani abun ne? No, na zo ne kawai in duba ki. Nana ta yi shiru tana ɗan mamaki. Ammi ta kai hannu ta ɗauki ɗaya daga cikin littattafan nata tana duba. Nana, kin san dai baki da kamar ni a duniya ko? To daga yanzu idan kina da wata damuwa ko wani abu da kike buƙata, ki faɗa min kai tsaye. Ni kuma na miki alƙawarin matuƙar abin bai fi ƙarfi na ba zan miki shi. Yaya ya ce miki wani abin ne? Bai faɗa min komai ba. Kawai dai na ga baki da gatan da ya wuce ni ne. Na fahimci damuwarki a yanzu. Kina buƙatar kula da soyayyar mahaifiya. Nana ta ɗago ta kalle ta. Wani abin ne ya faru? Idan Ami ya cika da ƙwalla sai ta fara ƙirga yatsunta. Ban ji daɗin rashin sauraron ki da na yi ba. Ya kamata na yi haƙuri na kai zuciyata nesa, amma na kasa. Wani lokacin abubuwa suna min yawa a kaina. Nakan rasa ina zan samu nutsuwa. Kuma ban taɓa tunanin kina yin wasu ɗabi'u ba ne saboda wasu matsalolin. A tunanina kina yi ne kawai don ki baƙanta min. Amma yanzu na gane, ki yi haƙuri kin ji? Sai Nana ta ji wani iri ganin hawa yana sakowa idan mahaifiyarta. Ammi, ki daina kuka don Allah. Sardauna ya ce na daina ɓata miki rai. Ammi ta share hawayenta wasu na sako mata. Sardauna yaron da ya cece ki ko? Eh Ammi. Sai kuma ta yi shiru. Ammi ta kai hannu ta ɗago fuskarta. Faɗa min matsalar ki Nana. Ki ɗauke ni kamar ƙawa. To don Allah ki taimaka Sardauna ya dawo. Yayarsa ta ce ba za ta bari ya dawo ba, amma ni ina son ya dawo, kuma shi ma yana so. So kike ya dawo? Ta ɗaga kai. Zai dawo Nana, na miki wannan alƙawarin. Kuma zan masa gatan da baki taɓa zaton mahaifiya za ta iya ba. Ammi, da gaske? Ammi ta ɗaga mata kai hawa yana sauko mata. Sai Nana ta rungume ta da sauri. Thank you so much Ammi, thank you. Ammi ta kwantar da ita akan kirjinta tana rungume ta sosai, hawa yana sauko mata. Nana, ki min alƙawarin kullum da safe za ki riƙa yin addu'a tsari. Akwai Hisnul Muslim a ɗaki na, zan ɗauko miki.
Ki tsare addu'a safe da yamma, kuma kar Hajiya Babba ta sake baki wani abu ki ci ko ki sha ko ki shafa a jikinki. Kin ji 'yata? To, dama Sardauna ya ce min kar ma na ƙara zuwa ɓangarenta. Ami ta limshe ido, hawa yana sauko mata, tana yaba kyautatawar Sardauna a ranta.
Haka fa, aka ce bayan wuya sai daɗi, kuma komai nisan jifa wata rana ƙasa zai dawo. To Allah dai ya datar da mu. Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.